Wai in ma tambaya, yin waya ko katin waya shine kaɗai damuwa a soyayya?
Ba shi ba ne ba. Kamar abin da na faɗa, yayi magana a mace kafin ki je gurin namiji bai ma dace ba, namiji shi ya kamata ya zo wurin ki.
Yawwa.
Haka ne. Duk macen da take ɗaukan ƙafa take kai kanta wurin namiji, akan kira ta da mace mara tarbiyya. To amma yanzu da ke Allah ya kama wani zamani na ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace saboda damuwar da kika yi da namiji, ya nuna miki iya son ki, zai aure ki, duk wani abu da zai miki dan ba ke ba ma ƴan uwanki ma su gane masoyinki ne dan zai aure ki, duk ya zo ya nuna miki. Da zarar kin nuna mishi ai fa ke shi kaɗai ne ya zama habibinki, to fa kin shiga masiba a hannunsa. Ya mai da ke wata ko da yaushe zai dinka baki matsaloli da yawa a rayuwanki. Ɗan abin da bai kai ya ka ba zai ce kin yi laifi, da wanda kika yi laifin da baki ba zai ce kin yi laifi. Ke kuma saboda kina son shi, wani lokacin wannan fishin da yayi zai sa ki ɗauki ƙafanki ki je gidansu. Wala Allah kina da ƙawa a unguwa, wala Allah abokin shi kin san shi, zaki iya zuwa don ku zauna ku tattauna maimakon ya kawo miki shi don ki samu mafita a kai. To amma su duk wannan gani suke ai ba wani abu ba ne ba, ƙarshe ma a kira ki wahalalliya ko baki san ciwon kanki ba ko kuma baki da tarbiyya. Alhalin kuma tun farko su suka zo suka fara watsa miki tarbiyyar da ya kamata ki nemi inda suke.
Akwai kulawa na ɓangaren watakila kyautatawa da yawan kulawa, kamar yadda tunda kuna batu na zamani akwai waya da kuma kai ziyara ko kuma a'a ungo ungo, wato miƙa alkhairi.
Gaskiya ne.
Shin wannan ɓangaren fa?
To ai daman tun farko abin da ya fara yake fara shiga zuciyar mu mata. Mu ma muna da matsala. Me matsala? Idan namiji ya zo wurin ki ya nuna miki shi wani ne, ki nuna mai a'a ke fa kina son shi dan Allah. To zai zo ya nuna miki, ya kashe miki kuɗi, ya miki duk abin da ya kamata na farantawa, ya baki, ya miki siyayya, komai ya miki, ke da ƴan uwanki. In ɗan yaudara ne ma cikakke har da iyayenki zai haɗa. To ke kuma sai ki amfani da wannan kulawar da yake miki, sai ki ɗau soyayyan shi ki sa a ranki. Ki tabbatar namiji ne na gaske iya son ki. Akwai wanda zai zo ya ce miki ma zai kawo kuɗin aure gidanku, ko i ɗauko ma daga cikin gidansu ko wani ma ƴan haya, tunda yanzu ana yi, ya ɗauko wani ya kawo ya zo ya mishi jagaba ya nuna auren ki zai yi. To ke kuma dole kin ga wannan a'a yana so na, tunda duk mutumin da ya ce zai aure ni ai duk duniya ba ni da kamar shi.